Wai wani irin sata da almubazaranci gwamnoni suka yi da kuɗaɗen talakawa a watanni 4 na wannan shekarar na farko? Ga kuɗaɗen da wasu gwamnoni suka kashe domin sayan lemo, tafiye-tafiye, gyare-gyare a gidan gwamnati da ba da tukwici. Gwamnatin jihar Katsina ta kashe naira biliyan 21 da miliyan 800. Waɗannan kuɗaɗe za su isa a zamanantar da ajujuwa 5,450 a duk faɗin jihar. Kuma idan mutane 15 za su gyara ajujuwa guda goma goma, to wannan kuɗi za su samar da ayyuka guda 8,175, banda wasu dubban da za su yi wa ciniki. Kaduna kuma ta kashe biliyan 34 da miliyan 600 waɗanda za su gyara ajujuwa 8,672 kuma su samar da ayyuka wa 13,000. A jihar Nasarawa kuma gwamnatin ta kashe naira biliyan 18 da miliyan 600 waɗanda za su gyara ajujuwa 4,652 kuma su samar da ayyuka 6,978. Sai kuma gwamnatin jihar Jigawa ta kashe naira biliyan 15 da miliyan 500 kuɗin da za su zamanantar da ajujuwa 3,875 kuma su samar da ayyuka 5,812. Sai a ƙarshe gwamnatin jihar Kano ta kashe naira biliyan 34 da miliyan 400 waɗanda za su gyara ajujuwa 8,500 kuma su samar wa mutane 12,750 ayyukan yi. Saboda haka wai me ya kamata mu ne a lokacin zaɓen firamare? Ku rubuta mu a comment section.